Da taka da kanka ma baka san yadda zaka nemo ka taimaki kanka da kanka ba. Ta yaya za ka ce kai kaga wani kuskure a guri na, Adamu? Eh, shi kuma Ali Jita ya zo ya zauna a gurin yana ce maka kai ma fa kai haka da har ana cewa a ƙwace waya. Ba a ga ƙwace waya. Ni waya na bata kwatuwa saboda waya na ta nan nake samun kuɗi. A gane, ta nan nake ayyuka na. Ka gane? So magana a ƙwace waya a gurinka a lokacin, saboda an san riƙe wayan a hannunka ba shi da amfani. Kana ɗauko maganar iyalanka kana ɗorawa, ba dole a ce a ƙwace wayanka ba? Dole a ce a ƙwace wayanka, dole mutanen da suke ƙaunar ka a zuciya su ƙwace wayanka. In muka koma baya aka dinga duba record ɗinka a Hausa film, kana da legendary abubuwa wanda ya kamata a dinga respecting naka. But you are fucking up, bro. You fucking up. You pissing everybody off. You are making everybody to lose hope on you. Wallahi bari in gaya maka wani abu, ko kannanka ka zauna akan interview ko kuma wani abu ko hoto a kalli, wallahi to sai kake ba mutane. To kai da kake rockstar, kai da kamata ka ba da hope, kai da kamata ka shiga ɗaki kai kuka, ka share hawaye, ka fito ka ba mutane confidence, kai da kamata akan ayyukan da ake a dinga ganin progress. To yanzu ya kake tunanin wanda yake tunanin yayi film yana kallon ka ne role model din shi, ya kake tunanin ya je yayi film din? I'm trying to let you understand something. Kwakwalwanka da nawa ba ɗaya ba ne, tsakanin da kai kaman sama da ƙasa ne. In dai magana wai ƙwaƙwalwa ne, ka manta. Ka duba ƙwaƙwalwa na ka gani. A cikin ina bibiyan ku a wannan lokacin ina son in yi film. Ni ba ma na zo ku taimake ni, a mu yi film tare mu samu kuɗi tare. Kuna gudu ko kuma su je su ɓata abin. Me na yi? Me na yi? A haka din na ci gaba da tafiya kafin ka an kada ina kai ina na kai American movie. Mu yi waƙa yanzu da ni da kai mu saki. Sai dai a kina, amma dai ba a ce quality bidiyon ba, ko kuma a ce content din wakan, ko kuma a ce pattern din music video din, ko kuma a ce kuɗin da ake kashewa a music video din. Kai ka san ko kusa ba za ka kamo ni ba, ba hanyar mu ɗaya da kai ba. Dan Hausa film ya ce na ganin kuskure na akan waƙa da film. Ai to wani ne ma, wani ne ma zan ce, saboda babu mutum ƙwaya ɗaya mai progress na akan hakan waƙa da film. Wallahi babu. Wallahi ba bragging ba ne. Banda yaran da za su je su dinga posting ne suna faɗi, saboda ina ganin akwai wasu problems waɗanda sukan iya occurring, shi yasa ni nake faɗi da kaina. Ka kalle ni ka gani mana. Go and check, ask ChatGPT, check YouTube, ask about me, ask about who are my fans. Ku kuka fara kira na ko ga mun Chris Brown ya posting ɗina kafin in san Chris Brown ya posting ɗina. Kai ko jama'a ya posting ɗinka? Ko Idris Abdulkarim ya taɓa posting ɗinka? Ina gaya maka, kai star ne, ba ƙarya ba ne. Amma ka ganin ɗinka? Wallahi zero. Zero. Akan baraka ji, baraka ji, baran ƙara fayyace ma wannan da shi zan rufe. Adamu, akan kwakwalwarka ba ta ja. Kana da ɗimbin masoya waɗanda idan aka ce za a zage ka a social media za su iya rama maka, wanda ni I don't give a fuck, I don't fucking care. You ain't shit. You ain't nothing. Kullum in ka ɗauko rigima, in ka je kai post, rufe comment section kake yi. Ka taɓa ganin na rufe comment section? Ni rufe comment section? A je a duba post ɗinka waɗanda kake na rigima, rufe comment section kake yi. Ni kallon comment section ɗin nake ina dariya. Saboda me? Saboda me? Saboda na san waɗanda suke magana akai suna chasing clout ne. In gane ga su ne na farko ba su faɗa ba. Wani ma in ka tambaye shi me ya rubuta kwana 3 da suka wuce, in ka ce me ya rubuta akan comment section ɗin Soja Boy, ya manta. That is cruise. That's Northern Nigeria. Why are you covering your like a comment section? Me yasa kake rufe comment section? Let me round up. Let me round up. Last but not the least, Adamu Zango, kai ne mutumin da akan kwakwalwarka ba ta ja. Kana ɗimbin tarin mutane waɗanda suna mugun nuna maka ƙauna. But guess what? Idan ka yi fim naka na kanka ka ɗora, ba sa kallo. Ka san me yasa? Sun riga sun san cewa in dai fim naka ne, kwakwalwarka ba ta ja, ba za a yi wani abu mai kyau ba. Wallahi ba za su kalla ba. Amma guess what? Idan wasu suka yi fim, suka ɗauko story suka sa, suka kira ka suka sa ka a wannan story ɗin, ka hau kan story ɗin, za su kalla, saboda sun san cewa ba fim ɗinka ba ne. Fans ɗin naka sun san ba fim ɗinka ba ne, saboda haka fim ɗin zai yi kyau, ba za su je su kalla. Amma in naka ne, ka je ka kalla, duk wanda aka kalla na farko, na biyu, na uku, kai da kanka kake gajiya ka aji. Bari in baka shawara wacce za ta taimake ka, Adamu. Har yanzu it's not too late for you. Har yanzu kana da masoya. Ba tsufa ke sa mutum ya bar hakan fim ko waƙa ba. Ragewan masoya, masoyanka idan suka girma suka dawo ba sa vibing akan abin da kake, shine za su yi. Amma ka har yanzu masoyanka suna son ka, so bara ka ji ka samu Ibrahim Birniwa ko ka samu Yakubu M Kumo ko kuma duk wani marubuci ko Dauda Giwa yake ko kai ko Nafsin ma kai ko Yahaya Kaya dan Zaria, ya maka rubutu mai kyau. Kada ka bashi gyara, ka ƙyale shi ya maka rubutu iya san shi. Ka gaya masa idan ya duba ya duba, in akwai wani abun da ya ɗaure mai kai, ya kira wani marubucin su zauna su ƙara dubawa. Idan suka gama, Adamu Zango, aka gama wannan rubutun aka baka, kada ka yi making alteration akai.
Ka tambayi wannan wanda ya rubutun, wa kake ganin daraktan da ya